Duk mugun mutumin da ya takura maka, duk muguwar da ta takura miki, ta hana ki zaman lafiya da mijinki, bi ma'ana ko da abokiyar zamanki ne, ita bata zauna lafiya da mijin ba kuma bata bar ki kin zauna lafiya da shi ba. Ko kuma a'a, wata mata ne a waje, mijinki irin mai bin matan nan ne da suke a waje. Yana kwana a gida ko baya kwana ko sai dare sosai yake dawowa, an tabbatar kuma mata yake bi a waje. Ko matarka yawan yawo take da shi, ko kuma wani mutum ne a kasuwa mara son zaman lafiya mai fitina. To ɗan uwa, ko a ofis ko a kamfani ire-iren waɗannan mutanen suke, ga yanda za a yi cikin yardar Allah duk shirin da yake a jikin wannan mutumin, in kai wannan sirrin sai ya ratsa jikinsa alfarma sayyidina Rasulillah. In kika yi wannan sirrin, duk shirin da yake a jikinta sai ya rushe, sai ta bar gidan, sai ya bar nan gurin da yake nema muku fitina a kasuwan ko a kamfanin ko a ofis, sai ya bar gurin. Amma 'yan uwa, kada aikata akan zalunci, domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a hadisi kudusi cewar inni haramtun zulima ala nafsi. Ya haramta zalunci akan bayansa, saboda haka mu ma a gaban hadisin Allah ya ce kada mu yi zalunci. Saboda haka 'yan uwa, dan Allah a kiyaye kada aikata akan zalunci dan kana jin haushin wani ko kina jin haushin wani, domin fa aikin yana yi. Za mu yi bayanin yadda ake. Masu bibiyar mu a TikTok a taimaka a yi sharing 'yan uwa su amfana, wanda suke bibiyar mu a YouTube channel a taimaka a yi sharing 'yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. A yanda ake wannan aikin a nan shine ana karanta wannan ayar 333. Idan a kasuwa ne sai ka sami baƙar takarda sai ka rubuta ayar ƙafa uku. In ka rubuta ta ƙafa uku sai ka rubuta sunan mutumin a juye. Misali, an san da yadda ake yin kai da gindi kenan. To sai ka zo ka je gurin a kasuwan ko ka saka masa a cikin shagonsa ko a wani guri a ɗanya haka a rufe. Idan kuma a gidan ne za ki iya saka mata a cikin ɗakinta ko a ɗanya haka a rufe ko a wajen gidan ko a cikin gidan, makamantansu dai, ko ma a wajen gari ne za a iya rufewa. Amma a tabbatar da guri mai tsarki. Ayan da za a rubuta ita ne Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa idza faraqana bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzirun. Ƙafa uku. Bayan an je an rufe ko an danne ɗin, sai a dawo kullum da daddare a ɗauki tsawon sati ana karanta fa idza faraqana bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzirun ƙafa 333. Na tabbatar baka taɓa yin sirrin firraku mai ƙarfin wannan ba, baki taɓa yin mai ƙarfin wannan ba. A rinƙa yin sadaka. A duk ranakun da safe a samu abu mai zafi a yi sadaka. Za a ga abin mamaki. Allah ya datar da mu baki ɗaya, a kiyaye kada aikata akan zalunci. Haza wassalam.